Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani wanda ya min DM yana buƙatar shawara. So da Allah jama'a, mu haɗu a comment section, amma ya zamana cewa duk abin da mutum zai faɗa ya zamana cewa it's a very reasonable, mai ma'ana ne, yani mutum zai yi ba zai ba yi comment akan shi. Ya ce mani, Miss Zara, shi ne wai yana soyayya, so ya yi soyayya for like 3 years yanzu. Yana soyayya da ita, gidan yarinyar an san shi, gidan su an san yarinyar, yani iyaye da kowa da kowa sun san su kenan. So ana cikin wannan yanayi shekara 3 kuma suna soyayya, shekara 3. So sai irin yarinyar sai tana nunawa tana buƙatar shi. Shi kuma ya ce bai taɓa ba ta kanshi ba, bai taɓa yadda sun yi wannan abin take so ba. Amma daga baya sai finding cewa akwai wanda take ba muwa. Subhanallah. So sai yake tambaya, to ya zai yi? Kuma yana santa, kuma an riga da an san iyaye, an shiga maganan cewa idan yani mumkin ya shirya ko ya gama abin da yake za a yi aure. Shin ya yi auren ko kuma ya fasa, ko yani shi ya rasa yanda zai yi? To ni dai anan a shawarci abin da zan iya cewa shine ina yin magana akan soyayyen da ake daɗewa ba a yi aure ba, shi yake jawo wa'annan abubuwan. Ni ban ga amfanin a ce an zauna shekara 1, shekara 2, shekara 3 ana soyayya ba. Kowa da irin yani yanda sha'awa yake damun shi. Akwai wanda za su iya kare kansu, akwai wanda ba za su iya kare kansu ba. Kamar yadda ya ce tana neman shi, to kaga da bata samu shi ya bata ba, ta je wani ya bata. So irin wannan abubuwan shi yake sa ake so ka yi aure da wuri, ka yi aure da wuri, ko kuma kar ka bata lokaci kana soyayya da mace, kai baka bari wani ya aura ba. Kuma kaga an je an yi magana iyaye da iyaye, kaga kenan babu yanda za a yi a bari ta je ta nemi wani a waje, ko kuma wani ya zo ya ce zai aura, za a ce ya zo ya yi aure, ya nemi aure cikin aure, wanda haramun ne. So idan ka san ba za ka aure yarinya ba, don't tie her down na cewa kai baka aura ba kuma ba za ka ba da daman wani ya aura ba. So I think duka wannan matsalolin daga kanka ne. A ƙarshe dai abin da zan iya cewa wannan kuma an ce dabara ya rage mai shiga rijiya. In kaga kana son ta, ka yarda da tarbiyyan gidansu da sauransu, jihadi ne, kana iya ka aurenta in kasancewa aidi in ka aure ta za ta kare maka mutuncin kanka, ta zauna da kai. In kuma kaga sabanin haka, bari dai mu ba 'yan comment section dama, insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani wanda ya min DM yana buƙatar shawara. So da Allah jama'a, mu haɗu a comment section, amma ya zamana cewa duk abin da mutum zai faɗa ya zamana cewa it's a very reasonable, mai ma'ana ne, yani mutum zai yi ba zai ba yi comment akan shi. Ya ce mani, Miss Zara, shi ne wai yana soyayya, so ya yi soyayya for like 3 years yanzu. Yana soyayya da ita, gidan yarinyar an san shi, gidan su an san yarinyar, yani iyaye da kowa da kowa sun san su kenan. So ana cikin wannan yanayi shekara 3 kuma suna soyayya, shekara 3. So sai irin yarinyar sai tana nunawa tana buƙatar shi. Shi kuma ya ce bai taɓa ba ta kanshi ba, bai taɓa yadda sun yi wannan abin take so ba. Amma daga baya sai finding cewa akwai wanda take ba muwa. Subhanallah. So sai yake tambaya, to ya zai yi? Kuma yana santa, kuma an riga da an san iyaye, an shiga maganan cewa idan yani mumkin ya shirya ko ya gama abin da yake za a yi aure. Shin ya yi auren ko kuma ya fasa, ko yani shi ya rasa yanda zai yi? To ni dai anan a shawarci abin da zan iya cewa shine ina yin magana akan soyayyen da ake daɗewa ba a yi aure ba, shi yake jawo wa'annan abubuwan. Ni ban ga amfanin a ce an zauna shekara 1, shekara 2, shekara 3 ana soyayya ba. Kowa da irin yani yanda sha'awa yake damun shi. Akwai wanda za su iya kare kansu, akwai wanda ba za su iya kare kansu ba. Kamar yadda ya ce tana neman shi, to kaga da bata samu shi ya bata ba, ta je wani ya bata. So irin wannan abubuwan shi yake sa ake so ka yi aure da wuri, ka yi aure da wuri, ko kuma kar ka bata lokaci kana soyayya da mace, kai baka bari wani ya aura ba. Kuma kaga an je an yi magana iyaye da iyaye, kaga kenan babu yanda za a yi A bari ta je ta nemi wani a waje, ko kuma wani ya zo ya ce zai aura, za a ce ya zo ya yi aure, ya nemi aure cikin aure, wanda haramun ne. So idan ka san ba za ka aure yarinya ba, don't tie her down na cewa kai baka aura ba kuma ba za ka ba da daman wani ya aura ba. So I think duka wannan matsalolin daga kanka ne. A ƙarshe dai abin da zan iya cewa, wannan kuma an ce dabara ya rage mai shiga rijiya. In kaga kana son ta, ka yarda da tarbiyyan gidansu da sauransu, jihadi ne, kana iya ka aurenta in ka san cewa ID in ka aure ta za ta kare maka mutuncin kanka, ta zauna da kai. In kuma ka ga saɓanin haka, bari dai mu ba 'yan comment section dama, insha Allahu jama'a.
Assalamu alaikum. A housewife versus side chicks. Matan aure, kun taɓa tambayan kanku me yasa maza suna da ku a gida and kuma suna fita suna neman wayansu matan a waje? In ba ku sani ba, bari in gaya muku yau ɗin nan. That's because su maza, mata da yawa ba ku gane maza. Maza suna son wani abun da suna son sabon abu ko da yaushe, suna sa dinga spicing up abu ko da yaushe. So a yayin da suka kasa samun wannan a gidajen a matansu, sai su kama neman 'yan mata a waje. Ba ina cewa yana da kyau neman mata da suke a waje ba, a'a. Bambancin da ke tsakanin matan da suke waje da matan da suke cikin gida nake nufi. Wayansu mata da zarar an aure su suna ganin cewa ai riga da an aure su, ai ba sai sun yi wani spicing up abu ba, sai sun yi wani iya yi ba, sai sun yi wani gyara ba, ba sai sun yi wani abu ba, wanda wannan abun shi yake sa maza a waje, mata a waje suke ƙwace mazan ku. Because na farko namiji ne, wata matan fa namiji duk yanda ƙoƙarin shi ya kawo mata kayan gyara, ya bata kuɗi ta yi siyayya, ta gyara jikinta, ta gyara abubuwanta wanda suka samu matsala. Ko matar auren da zaka ga tana ƙyashin ta cire 20 to 30K ta siya man shafawa, ko ta je ta siya abin da zai gyara mata mamanta, ko ya tightening al'auranta, ko kuma ta siya turare mai ƙanshi da sauransu, tana ganin ƙyashin ta cire wa'innan kuɗaɗen ta siya, which ko kuma ta je ta yi gyaran kai, ta yi kitso da sauransu, ko kuma ta yi wani style. Wasu matan aure ba su da lokacin saduwa da mazan su ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe. Wata matan tana ganin idan mijinta ne za a iya fin sati, sati 2, sati 3 bata bashi ba. And then what do you expect? Mata kuma yanzu ga su nan da yawa a waje, kowace da nata iya yin ta, kowace da irin ƙanshin da take yi daban, kowace da irin bajintanta. Matar da take waje, yarinyar da take waje tana ganin cewa wannan fa ba mijin ba auren ta ba, aure yani bata aure shi ba, to bari ta san yadda za ta yi, ta yi kisisina, ta yi iya yi, ta yi kalamai, ta yi gyara, ta yi ladabi da biyayyan da za ta ƙwace ke da kike ciki. Ke kuma kin sake da bakin cewa ai ya riga da ya zama naki, kin yi relax. Wannan relax ɗin da kike yi shi yake sa kuma can ana miki aikin. Ke kuma kina nan kin sake baki kina ai mijina ba bai damu ba, ba ruwan shi, dan ba ruwana ne, dan ba ruwana. To wallahi da ruwan shi. Maza da kuke gani akwai pretend, they are very pretend, su nuna muku abin da kuke so ku gani, while waje suna can suna hidiman su. Macen waje ne kafin namiji ya aure ta zaka ga cewa idan saurayi ya zo an mishi girki. Akwai matan da wallahi sun iya ƙwace miji, ta yi mishi girki, ta yi kana ƙanshin turare kala kala, yau turaren da zai ji a jikinta daban, gobe wanda zai ji a jikinta, kitso kala kala, yani ba shi gift, ba shi kyauta. Idan ya zo a ƙyalƙyala takalmin shi. Wata wallahi bai aure ta ba amma tana goge mishi takalmin shi. Akwai yan kayayyaki tana mishi guga. Yau ta ce mishi, ita za ta zaɓan mishi ma a waya, kina sake da baki, yau ka sa kaya kala kaza mai launi kaza da sauransu. So bambancin da ake samu tsakanin matan waje da matan cikin gida kenan, because yanzu akwai finishers fa, akwai strikers a waje. Wallahi matan aure sai kun hibba, sai kun dage zamtse wurin riƙe mazajen ku. If not, kuna nan matan waje suna ƙwace muku, because mata da yawa yanzu sun fi son soyayya da mazan aure. Ba cika son soyayya da wanda ba single men ba, ba su son soyayya da single men wanda ba su da aure. Matan yanzu sun fi son soyayya da maza masu aure. So ke kuma a matsayin ki na matan aure, me ya kamata ki? Kar ki cewa ai ya riga da ya zama naki. A'a, kar ki ce ki dinga sa mishi ido ko kuma ki hana shi hidima. A'a, kawai abin da zaki, kar ki ce kin gaji, duk abin da zaki ma namiji sai ya fita ya nema. Ke dai you are fighting for yourself, and wannan mijin shine komai, namiji shine komai a mace. So mace, a matsayin ki na mace, you have to fight for yourself. Ki san me ya kamata ki dinga yi wurin gyara, wurin abinci. Wallahi wata ta san meye ne mijinki.
In ya ci baya so. Wata ta fi ki sanin abin da mijinki in ya ci zai sa shi rashin lafiya. Ta fi ki sanin mijinki bai kamata a bashi ya sha siga da yawa ba. Ta fi ki sanin mijinki ya fi son kaza akan nama. Ta fi ki sanin mijinki kwalliyar da zai yi ko askin da zai yi ya yi mishi kyau. Ta fi ki sanin wani shiga zai yi ya miki kyau. A matsayin ki na matan shi kuma ke baki san wa'annan abubuwan ba, an ko bar ki a baya. So don Allah da Annabi, matan aure, sai kun sa ido kun gane meye mazan ku suke so tukunna za ku iya tackling ku zauna a gida. In ba haka ba, wallahi side chicks ɗin nan, matan waje suna nan, ga su sun iya kwalliya, sun iya kisisina, sun iya yi, sun iya ladabi da biyayya. Matan waje, wallahi matan waje sun iya ladabi da biyayya. Wata ba halinta ba ne ba, amma saboda ta raba ki da shi, ta tattaro halin shi. Maza sun fi son abin da suka gani. Ta tattaro halin shi, za ta ƙwace miki shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.